Masu kallon mu, na gaishe ku, barkanmu da warhaka. Ina yin wannan bidiyo ne cikin tsoro da firgici. Eh, ba zan iya cewa akwai tashin hankali ba, amma dai akwai alamun tashin hankali a zuciyata yanzu haka. Na ci karo da wani bidiyo da wani malamin addini yake jawo hankalin iyaye akan su kula da 'ya'yansu, su sa ido akan 'ya'yansu. Misali, yaranku ranging from 13 to 19 years old. Because ko wani ƙungiya wai shi Sky Girls da suka fito. Kuma suna bi makarantu, schools, schools, suna raba ma ainihin makarantun wa'yansu magazines a ba student. Kuma student ɗin ranging from 13 to 19 years old, mata kawai. So now, as a parent, the first thing that comes to your mind is, what is that book is all about? What is the content of that magazine? Abin da zai fara zuwa zuciyanka ko ki a matsayinki na uwa ko ku a matsayinku na iyaye shine, menene wannan littafi ya ƙunsa? Shin littafin ma akan menene aka yi shi? Well, bari mu ɗan ji kaɗan daga cikin bayanan da shi wannan malamin addini ya yi. Ku ji, don har ya ɗaga littafin ku gani da idanuwanku. Sannan ku ji har da wani alƙawari in ka shiga ƙungiyar za ka yi. Da kuma alamu da suke raba ma kansu na bangles, abin hannu. Wanda ke in wance ta ga wancan, idan Jummai ta ga Tabita, idan Aisha ta ga Monica, to ta san yes, we belong to that group. Oh my God. Oh my God. Bari mu kalli wannan bidiyo ɗin mu ji bayanan da shi wannan mutumin zai yi.
Bugawa suke yi yanzu duk daga lokaci zuwa lokaci sai a miƙa, daga lokaci zuwa lokaci. A ciki ake ƙoƙarin wayarwa da 'ya'ya mata 'yan shekara 13 kawai zuwa shekara 19. Kun ga irin yadda suke, kun gansu, za ku gansu, ga su Sky Girls duka. Wannan wanda ɗiyata ta zo da shi kenan. Sai na shiga wata makaranta wanda yake ina ɗaya daga cikin jagororin makarantar, sai na ga ashe duk an bi an raba wa ɗaliban makarantar. In ka karanta abubuwan da ke ciki, za ka yi kuka ka rufe ido. Kuma sannan ɗaya daga cikin abin da ake ƙoƙarin nuna musu, ba sai kun gaya wa iyayenku ba, domin iyayen kada su nemi su canja muku ra'ayi daga abin da ya kamata, yadda za ku gane ku ci 'yancin kanku da gashin kanku. Bayan yarinya ta shiga cikin wannan ƙungiya, akwai pledge da za ta yi makanta, za ta yi pledge, akwai alkawari. Ga yadda pledge ɗin yake: "I pledge to love who I am and always be true to myself." Na yi alkawarin zan ci gashin kaina, zan zama wadda nake, zan so yadda nake, ba zan ƙi kaina ba, zan kuma yadda nake haka za a gani. Ma'ana, in a sake nake, in barbaɗan nake, haka zan ƙoƙari in dage in ci gaba da kasantuwa a haka. I will do the things that I enjoy. Zan ci gaba da aikata abin da nake jin daɗin su, like singing, kamar waƙa-waƙe, being money smart.
Okay. A matsayinmu na iyaye mun kalli wannan kuma mun ji. I'm talking to you ne, whether you are a Muslim or you are a Christian, I don't care. All we care shine tarbiyyar yaranmu. Yes. Babu wani mahaifi da zai haifi ɗiyar shi ya so ta lalace. Babu. As a mother, nakan tuna akwai wata mata, na manta sunanta, ko Mama Jummai ne, na dai manta sunanta. A makarantar inda na yi secondary school, akwai wata yarinya a wancan lokacin ana ce mata Esther Musa. So mu ajinmu ɗaya, muna gasa da ita Esther ɗin. Idan ta zo na ɗaya, ni zan zo na biyu, idan ta zo na biyu, zan zo na haka dai muke dinga yi da ita. Wannan karan ta zo na ɗaya, wancan karan zo na haka. So sai ya zama mun shaƙu da wannan Esther ɗin, nakan je gidansu in muka tashi makaranta. So kullum mamanta tana zaune a kan kujera a ƙofar gida da littafi Bible, littafi mai tsarki na Kristi. Kullum tana karantawa. So tana da wani ɗabi'a, idan ka ce ka zo gurin Esther, sai ta ce, "Kai waye?"
In ka ce ni ne wane, sai ta ce, "Menene ka zo yi? Me kake neman Esther da shi?" So ina tabbatar maka duk abin da za ku yi da Esther a gabanta za ku yi. Za ta ce, "Esther, zo, ga wane ya zo, ɗauko kujera." Shi ma ɗauko mai kujera, a gabanta za ku zauna. Duk abin da za ku yi, za ku yi a gabanta. Wannan iyaye kenan na da. Amma iyaye yanzu fa, ya dawo ya iske shi tana taɗi, "Rufe min ƙofa in kin gama." Oh my God. So now let's go back to topic ɗin wayannan Sky Girls ɗin nan. Na farko dai, duk wani uba mahaifi ya tura 'yar shi ne makaranta ko ya tura 'ya'yan shi ne makaranta domin ya biya kuɗi a ɗauke mishi nauyin da Allah ya ɗauke mishi na karantar da su, na ilmantar da su, na ba su tarbiyya. So now, a matsayinku na ku malaman makaranta, you are now a parent. Forget about being a guardian to those children. Ku iyayensu ne. Don da mafi yawanci akan riski akwai 'ya'yanku na cikinku a makarantar. Mu malamanmu na da sun mai da mu 'ya'yansu ne. Wallahi mu sun mai da mu 'ya'yansu. Bari in ba ku wani misali da abin da ke faruwa a da. In aka ce a sai textbooks, ba sa koran mu gida don ba mu sai textbooks ba. Kwata-kwata malami bai taɓa koran ka gida ba. Sai ya ce da waye da waye suke da shi, sai su ɗaga hannu. Sai a ce, "To, ku zo ku zauna ku uku a kujera." Sai a kai na tsakiyar, sai a ɗauko textbook ɗaya sai a sa maka. Na nan gefen, na nan gefen, sai ku haɗu kuna karanta abin da ake karanta. Saɓanin yanzu, koran ka za a ce baka da textbook, je ka gida. So kun ga iyayen yanzu kwata-kwata, a malaman yanzu kwata-kwata ba ta karatun 'ya'ya suke ba, a'a, ta me za mu samu. Shi yasa waɗannan za su shigo da waɗansu littattafai makaranta, ku a matsayinku na school management ba za ku tsaya ku karanta ba. You just give it out. For goodness sake, wani irin rayuwa ne wannan? Inda muka kai 'ya'yanmu amana, muna ganin za a kula da su, amma a kawo wani abu a makaranta wanda zai cutar da yaranmu. So ya kamata iyaye ku sa ido, ku riƙa binciken bags na 'ya'yanku in suka dawo makaranta. In suka ajiye, you as a mother just go straight, pick up that bag, open it, check it, check the content, ki gani menene da menene a cikin wannan abun nan. So ya kamata mu shiga taitayin mu iyaye, mu sa ido akan karatun 'ya'yanmu, mu sa ido akan tarbiyyar 'ya'yanmu, kar mu saki jiki mun bar su ko sun tafi. No, haƙƙinmu ne mu kula da su, domin Allah zai tambaye mu gobe. Ina fata a kiyaye. Ku yi bincike akan wannan Sky Girls ɗin. Kada a yarda da shi. Duk abin da zai sai wai yaro yayi abin da ya ga dama, ba abin da iyayen shi suke so ba, to akwai rikici a cikin wannan lamarin. Akwai ruɗani a cikin wannan, kuma akwai yaudara a ciki. Allah shi kare mu.